Gaskiya na ɗan samu ƙalubale, especially ma musamman kamar tafiyar da na taɓa gaya ma na yi a baya zuwa daga Makarfi Local Government zuwa Lagos a keke, kwana na 15. Nan na tafi gidan Bola Ahmed Tinubu. Akwai ɗan shayi shashi, akwai Ahmed abun nan, Oga Suleiman, Oga Amar, su ta tsaya su tarbe ni har na ce musu in Allah ya da kan kuma wannan tafiya zan tafi Maka akan mashin, ƙudiri na kenan. Tana tare da Bello Ahmad Jikan Agala Munjibir, amma ni yanzu ina zaman Makarfi Local Government ne nan Gubuci.
To, kai tsaye ga ka cikin gidan talabijin na Rahama TV, farin cikin al'umma, zan iya cewa da me ka zo kuma tsayawa aka yi aka
Gaskiya ne, ina jin daɗin shirye-shiryen ku, musamman ma inda kuke ba al'umma gudunmawa, kuke tsaya kuke fahimtar su da dukkan wanda ya zo muku da uzuri. Kuma ina jin daɗin farin cikin haka da kuke fahimtar mutane a yanayi kuke ba da karamci ana Rahama.
To, kai tsaye zan iya cewa a gurin tafiya wani kamar ƙalubale gurin zuwa ne?
Gaskiya na ɗan samu ƙalubale, especially ma musamman kamar tafiyar da na taɓa gaya ma na yi a baya zuwa daga Makarfi Local Government zuwa Lagos a keke, kwana na 15. Nan na tafi gidan Bola Ahmed Tinubu. Akwai ɗan shayi shashi, akwai Ahmed abun nan, Oga Suleiman, Oga Amar, su ta tsaya su tarbe ni har ne kwana 15 a ce an san da zuwa na. To da yake abubuwa na shugabanni, ka san suna da wani mitin ne, wani abubuwa ne na rayuwa dai, har na gaji dai a ɗauko keke ta ada da ita nan Usai Zantu, former chairman Abdullahi Adamu, su karɓa su ajiye ta. Yanzu wannan Ganduje ne a wajen, har yanzu keke ta tana can. Har na ce musu in Allah ya da kan kuma wannan tafiya zan tafi Maka akan mashin, ƙudiri na kenan. To amma kafin na tafi sai na ga akwai wani ƙalubale da nake gani a Najeriya wanda zai yake iya haifuwa mana ya kawo mana kaso. Duk duniya an ka cire Maka da Madina, ba gari na masoya manzon Allah irin Kano. Saboda mu baka fata Allah ya ba mu baiwa da karamci da ɗaukaka, amma mu muna da hasada da bakin ciki da mugun abu, especially ma mu 'yan arewa. Yanzu kama akwai lokacin da Bola ɗin nan ya ci daren, na same su ana zama da ni, ya ce domin manzon Allah wannan gwamnan na Lagos ba shi zai ci ba in dai ba rusi ba. Kuma haka again kuma na zo na samu na ce gaskiya akwai mutum biyar ba wannan ba sai na gaya masu ba za su iya kashe shi, kuma 'yan arewa ne za su kashe shi akan wannan ƙudiri nashi. Ba na bayyana ni ce wane ne wane ne ko wani abu, ba ta suna ke ba, amma su sun san na san waye, su sun san waye ne, saboda mun sha haɗuwa da su a wani uzurka na rayuwata a inna suke wannan mitin nasu. Har yanzu sai dai gutsuri ma ba za su iya kashe ba, don Allah yana tare da shi. Saboda duk wani wanda yake so ya cutar da shi, Allah ma ba zai bashi ba. Ni ba ina da fenin ɗin Bola Tinubu ba ne ko wani abu, amma mu in dai wani ne wanda zai kawo mana ci gaba Najeriya, ko waye shi, Allah ya kawo mana ko bai gari.
Wani bakin ziyarar da kake zuwa nan birnin tarayya Abuja akan
Eh, wannan shine na gaya ma da na ɗauko a ɗauko ta aka ta Abuja ne. Na je dun mu girma Bola Ahmed Tinubu ne. Yanzu ma ina da irin bidiyo na da har na je Lagos ina a keke ake tambaya na domin Allah ta ya asan Bola Ahmed Tinubu zai ci. Sai na ce ga kwamfutar ɗina ma, ga irin hoton kafin zaɓe. Eh, wannan ce tafiyar za ka saurara ka ji abin da yake wakana.
Barka dai. To kai malam da nanka da hoton tsintsiya da abu, ina kake son zuwa ne haka?
Gaskiya Lagos nake so na je saboda ni na ji a jikina.
To kai yanzu bari in tambaye ka, kai yanzu dan Allah me zaka yi a Lagos?
Wallahi tallahi ina so na ga Lagos ne. Allah da
To in ka je Lagos me zaka yi a Lagos?
Zan je wajen masoyina ne, Baba Bola.
Waye masoyinka to?
Baba Bola.
Ta ina ya zama masoyinka?
Ni ina ƙaunar shi fiye da inda ba a
Kai kana da yaƙinin cewar shi zai ci wannan zaɓen?
Insha Allah, ni na ji a jikina na bashi shi, zan je taya shi ma murna ne tun kafin abin.
Shine yanzu zaka tafi Lagos a ƙasa.
Allah da baka ji Rara ya ce ku yi haƙuri ba ko da kuɗi ba ko ba to mu muna ƙaunar Hero Bola a cikin zuciya muke ƙauna, kamar ina ake ƙaunar Buhari. To mu Bola ma yanzu ya fi Buhari mu a wajen mu.
Gaskiya ne.
Yan arewa ku yi haƙuri, ƙuri'a tana kudu, shugaban ƙasa yana kudu.
Shine yanzu zaka je Shine yanzu zaka je ka tashi.
Allah da kuma Uba Sani shine gwamnan mu. Bello kuma dan gidan Yar bayan Allah da shine rep a Kaduna ko ba a so.
Shine yanzu zaka je ka tashi murna kenan.
Allah da wannan da gaske nake yi.
Gaskiya ne.
Da yau kwana na biyu yanzu ma na wuce Kaduna, ka gani.
Yau Gashi fa na gani.
Allah da
To yanzu bari in tambaye ka, yanzu kana nufin ka ga yanzu kusan ƙarfe 3, yanzu kana ga da karan zuwa ƙarfe 6 kana ga zaka iya zuwa Abuja?
Insha Allah.
Gaskiya ne. To akwai sauran tafiya a gare ka.
Gaskiya ne, ka taya.
Sai dai mu ce to shikenan.
Kuma Allah da Bola shine shugaban mu.
To ga hanya nan.
Da alfarma.
Allah ya sauke ka lafiya.
Amin.
Allah ya sauke ka lafiya. To sai ka dawo.
To yanzu da ka shiga birnin tarayya, shugaban ƙasa, kamar yadda kake, ba ma shi ya tare ka ba, ɗansa ne.
Eh, Sheyi ba da su Oga Amar da Oga.
Ana ganin wasu sun ce ai an ma tarba ta gari, kuma har da ma wasu kuɗaɗe aka baka. Ya wannan batu yake?
Gaskiya domin manzo Allah an mun tarba ta arziki, amma domin manzo Allah ni ba na ji duk wani abu nasu ba ne ko wani abu, ba wani abu nashi da ya ɗauka ya bani shi Bola Tinubu kenan. Ni kuma na mai domin manzo Allah ne, don kuma ƙalubalen da ya tarar a rayuwar shi a nan da ake so a haifar mai matsalar wannan mutum biyar ɗin da za su kawo mai, kuma yanzu su suke wahalar da shi. Sun san na san su, sun san waye ne, amma ni kuma
Wannan kamar ba ka taimaki shugaban ƙasar ba, tunda ka ce kana son, tunda kana son a irin kafafen da ya kamata su wane su waye mutum biyar ɗin?
Eh, ni ba zan iya cewa su wane su wane ba ne, Allah ya hana irin wannan, amma ni da shi domin annabi Muhammadu ba tsoron su nake ji ba ko su waye su. Zan iya gayawa da wane da wane ne ni da shi in askira ne ko kuma wani escort nahi ne, in su zo su ɗaukan su jawo ni waje ɗaya zan iya gaya mai. Amma yanzu batun nan duniya ce take gani, na zo na ce wane ne ko wane ne, ni haka ban yi adalci ba.
Sai ka ce ka Saudiya da za ka yi.
Zan tafi ne akan mashin da alfarma annabi Muhammadu, amma
Za ka gurin man fetur.
Eh, wannan sai dai na ci darajar uwa da uba, na ci darajar manzon Allah dan masoyi na manzon Allah, tunda zan je ƙasa ne mai tsarki, irin biza da sauransu, wanne mai biyar mai goma wanne ya ga Allah zai iya taimaka ya taimaka mu, especially ma kamar irin su shugabannin ko 'yan kasuwanmu da sauransu, irin su mai kifi, su Dangote, su waye, tunda na san masoya manzon Allah ne, su iya rana da sauransu su buwa. To ina so na ci darajar uwa da uba, na ci darajar Alƙur'ani, ba wai wani ɗan siyasa ko na abu, ni ba tafiya siyasa nake ba, amma in dai kai masoyin manzon Allah ne wannan Allah ya hore ma, dan Allah da annabi ka taya ni da addu'a, an addu'a ce in gudunmawa ne ka taimaka ka bani, ni dai ina da wannan kudirin, niyya ta kenan da alfarma annabi Muhammad.
Yanzu ana ganin kamar kuma aka ce an biya ma ka tafi a jirgi, ba sai kuma da ka tafi a mashin ko kai a mashin ka.
Gaskiya ni domin manzon Allah a mashin nake ƙauna na je Saudiya da alfarma annabi, just in my history record, wani abin da nake kamar ina na tafi a keke Lagos da na ni ne je maka ma a keke, wani ya riga ni dan Jos, to ne yake so ni ma na je akan mashin, tunda wani ya je a jaki, wani a ƙasa, wani a raƙumi, wani a mota, to ni kuma ina so na je da alfarma annabi a mashin.
To za a tanadi mashin ɗin da za a tafi.
Eh, to kuma ƙalubalen da nake kake ƙara tambaya ta, gaskiya 'yan siyasan mu domin manzon Allah tsaya su haɗa kansu, in ƙasa ta ɓaci su ne su ɓata mana ƙasa, in su gyara sun sani. Lokacin da ka zo duniya baka sani ba, lokacin da Allahu zai ɗauki rayuwarka baka sani ba, in gagara ce ko ka ɗaukaka kafin kai wa'insu su riga sun yi. To amma abin da nake gani ƙalubale na Kano tsakanina da Allah, tunda ni jiha ta ce kuma ƙasa ta ne, kuma duk ɗan Najeriya ba zai so wani abu ya faru kamar irin Aza State da ya faru a Borno, Katsina, Borno da Katsina, Sokoto, Kebbi da sauransu da Zamfara da ya faru ba, mu ma ya faru a Kano. Saboda in an rusa Kano, tsakanin da Allah an rusa Najeriya ne gabaki da ko ba ɗan Kano ba ne, bai kamata kai ka so wani abu da zai haifar da mutane na Kano ko musulmai ko kirista ko began ko wani abu, tunda ba yaren da babu a Kano, har aljannu akwai. Saƙona na ƙarshe, domin manzo Allah, magana a cire magana adawa ko siyasa, ni ba na zo ba ne akan Abba ko wani abu, amma batun a ƙwace kujera Abba wannan ƙalubale ne rayuwa. Abba ya riga ya kuskure, ba wali ne shi ba, ba kowa ba, manzon Allah ma yana yin abu bai wa'insu su ce bai iya ba, duk duniya mai iya mutum sai dai Allah. Kalubalen da muke gani yan Najeriya, duk filin da a sake ba na gwamnati ne, to kaka sake ka inga siya, saboda wataran ko baka a raye ila gwamnatin nan za ta iya kwacewa. Amma Abba ya yi kuskure din kuskure, amma mafita Allah ya kawo mana gyara. Kuma ku sani kamar inna ya Rufa'i a Abuja haka ya faru a Kano, dole wani abun sai an gyara ake bata. Wannan an rufe musu wajen nan, Allah hore musu abin da ya ninka wannan. Shi kuma Abba in gyara ya zo na rayuwa, Allah ya kawo mai wani ci gaba, in kuma ya zo ne don ya bata, to Allah ya saka mutane da gaggawa. Amma wannan mutum biyar muna nan fa, ba tsoron ku muke ji ko wani abu, bacin ni akwai mu dubu na haka muna nan, ko a mafarki ko a ina ne ko a zahiri, wallahi za mu haɗu. Duk wanda iya surkulla iya tsafa tsafi a ƙasar nan da ni ya cutar da wani ɗan arewa, to daga yanzu fa mun fara mai addu'a kenan. Duk duniya ba wanne fa ƙarfin aya Alqur'ani. Iya tsafin ka, iya surkulla ka, wallahi in mutum yake riƙe aya Alqur'ani ya gagare ka. Malaman mu kuma ku kula da kanku, kun shiga cikin siyasa, kun shiga cikin wani ƙalubale na rayuwa. Dan izala, dan izarika, dan shi'a, dan salaf, burin shi ya zai ya suki wannan su ba sa ma magana yawanci. Wa'ansu daga ciki akwai na Allah, amma ba sa magana yawanci akan Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kuma duk wani wanda burin shi a rayuwa, ko malami ko dan siyasa ko na abu wanda zai ko ya kalo mana ƙalubale a rayuwar mu a inga tashin hankali kamar inda ya faru a Borno ake so ya faru a Kano, kowaye wallahi wallahi na rantsi da Allah muna nan muna mai addu'a, na rantsi da Allah wulaƙanta zai. Za ku ɗauka abin kamar wasa, kamar inda na gaya ma Bola Tinubu ana so a kashe shi. To wannan abin kuma wallahi ko a mafarki ne, kowaye mai so ya cutar da al'umma, wallahi sai Allah ya haɗa mu da shi a mafarki. Irin mu sun fi dubu a duniya. In baka da irin mu za ka da mala'iku, Allah ma ba zai baka.
Allah ya kawo ci gaba ƙasar mu gabaki ɗaya. Kuma da alfarman manzo Allah, ku rubuta ku aji, in dai Kwankwaso mafi alkhairi ne ko ba wallahi ya zama shugaban ƙasa. Kuma ku sani, wallahi duk wannan ƙalubalen Kano ce ake so a ɓata. Kano ita ce Najeriya. Kuma ku sani, da alfarman Annabi Muhammadu, wallahi Kwankwaso in dai mafi alkhairi ne ya zama shugaban ƙasa. Ku rubuta ku ajiye. Kuma duk masoya manzo Allah, wazifa ba ta ɗarika ba ba ta izala ba ce, jama'a na Muhammadu ne. Kaka una ka tayi baka ma manzo Allah salati, ka faɗi. Kowa ka tsaya ka rungumi Alqur'ani, mu koma ga Allah, mu rungumi aya Allah, ita ce mafitan mu. Duk wata masifa ba wani abin da ya fi aya Alqur'ani. Assalamu alaikum.